Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun kwana ne a inda dai ake rabon gado a cikin labarin da Dr. SS Daura ke ba wa Dr. Zainab. Mun tsaya ne kuma a inda Hajiya Marsiya ke cewa maganar ka ta yi, domin dai ba 'yan uba ne da ku ba, balle a ce wata fitina za ta biyo baya. Duk cikin ku ɗaya ne, ba na son maganar gado ta taso yanzu. A bari sai nan gaba tukuna, tunda muna cikin rufin asirinmu. Alhaji Abdullahi ya ce ba ni da ta cewa tunda haka kuka yanke, ni dai na yi bakin ƙoƙarina tunda na fahimtar da ku dukiyarku. Mahaifiyarmu ta sake cewa Allah ya saka maka da alkhairi domin ka yi mana halarci tun rasuwan Alhaji kake ta ɗawainiya da mu, ba ka bambanta mu da iyalanka, ka yi mana halarci. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Alhaji Abdullahi ya girgiza kai ya ce, ai ba ku da bambanci da iyalaina, domin idan har zan bari iyalaina su tagayyara, to kuma zan iya bari ku tagayyara, domin tsakanina da Alhaji Sadiq Allah kaɗai ya sani, don haka in dai ina raye iyalinsa ba za su tagayyara ba. Mahaifiyarmu ta ce, Allah ya saka maka da alkhairi. Daga nan ya dube ni ya ce da ni, duk mai magana ya yi a cikinku, domin kuma kuna da haƙƙi a kai, ya kuma kamata a ji ta bakin kowa. A hankali na ce da shi, a'a, duk abin da su Umma suka zartar daidai ne, ba wani gyara a ciki. Ya kaɗa kai ya ce, to Allah ya muku albarka. Ya dube ni ya ce, yauwa Samiha, ya kamata a ce kin kawo min takardunki domin na fara nema miki aiki, tunda sun fito kin kuma karɓa, sannan sun yi kyau. Kin samu damar zama cikakkiyar likita, to ya kamata ki mori basirarki. Cikin fara'a na ce da shi, to baba, na gode, Allah ya ƙara girma, insha Allahu zan kawo maka. Yayi Bello ya juya ya yi min wani irin kallo, sannan ya ce da ni, idan wannan sakaran mijin nata zai bar ta ko? Nan da nan na ji raina ya ɓaci, domin duk da saɓanin da muke samu da Ma'aruf ina tsananin ƙaunarsa, ko kaɗan ba na so na ji ana aibanta min shi. Na kuma rasa abin da ke damun Yayi Bello da ya ɗauki zafi ya ɗora a kan al'amarina. Duk a dalilin rashin auren Mus'ab da ban yi ba, ko shi da ban aura ba, bai nuna damuwarsa ba kamar yadda Yayi Bello yake nunawa. Na yunƙura raina a ɓace na yi ficewa ta. Ina jin Alhaji yana yi masa faɗa akan zagar min miji da ya yi, babu gaira babu dalili. Ita dai hajiyarmu bata ce uffan ba, domin ta faɗa jimamin rashin mahaifinmu. Don tun da aka fara maganar gado na fuskanci hankalinta gaba ɗaya ya tashi sosai. Da haka dai taron ya watse, sai yamma sannan kowa ya koma gidansa. Cikina na watan fita daga jikina a lokacin.
Na ƙara lalacewa a dalilin neman auren Ma'aruf ya yi nisa sosai, ni kuma ga jarabar kishi da Allah ya ɗora min na Ma'aruf. A duniya na tsani a ce yana son wata ‘ya mace bayan ni, amma babu yanda na iya, tunda Yaya Habi ta shiga cikin maganar, ta yi kane-kane, duk wanda ya dube ni ya san bana cikin kwanciyar hankali. Hankalin Gwaggo Saude da na mahaifiyata yakan tashi idan suka ga ramar da nake ciki, amma na ƙi gaya musu cewa har yanzu bata canza zani ba tsakanina da Ma'aruf da yayarsa. Nakan nuna musu zulumin cikin da ke jikina ne ke haddasa min ramar. A wannan lokacin ne kwatsam aka rage ma'aikatan ilimi. Abin ya shafi malaman makarantar firamare, domin duk wanda ba shi da kwalin NCE ko na digiri bai cancanta da zama malamin makaranta ba, domin bai karanta abin da ake nema ba. A dalilin hakan ne abin ya tsiro har da Ma'aruf aka sallame shi daga aiki. Ya dawo gida ya tsuguna babu aikin yi. Kafin ka ce kwabo gaba ɗaya al'amarin ya cuɗe mana. Babu ta samun matsuguni a cikin gidanmu. Haka na haifi Ihsan ba a cikin wadata ko walwala ba, domin ba don gidanmu ba da Alhaji Abdullahi da matarsa, da ko abin da zan ci a sunan ma babu, domin su ne suka sa aka dafo abinci har da su lemu da su ruwa, duk wanda ya zo sunan ya ci ya sha, sannan ya ga kayan da suka kawo mini akwati guda ni da Ihsan. Amma don ta Ma'aruf ko fallen zani, balle fa rigar jaririya. Haka yayarsa ma Habe, duk da ƙosawar da ta yi na haihu, ko ƙuli-ƙuli wannan bata sai ma Ihsan ba. Ana watsewar suna washe gari Hajiya Shafa'atu ta zo suka ɗauke ni wankan gida. Wannan wankan gidan da na je ya taimaka wajen ƙara daidaita ni da mahaifiyata sosai, take ƙara ƙaunata da abin da na haifa duka. Mun ƙara shaƙuwa tamkar da, tana jin damuwata a jikinta. Wata na 3 sannan aka maida ni ɗakina. Daga nan kuma fara fuskantar matsalar rayuwa, wato abin jiya ya dawo kenan, domin dai mijina ba aikin yi, ba inda yake zuwa daga gidansa sai gidan yayarsa Habe, wacce bata taɓa aiko mana da ko da garin kwaki mun sha ba a cikin gidan nan. Tun ina sai da atamfofina da na samu na haihuwa, ina cefane da shi in ciyar da mu har suka ƙare. Muka rungume hannuwa, kullum yana fafutukar neman aiki wanda ba alamun samun shi. Dole na fara zuwa gida ina neman taimakon abin da za mu ci. Yau da gobe ma na shiga jin kunyar yawon da nake yi a hanyar gidanmu, na daina zuwa kwata-kwata, na rungumi ƙaddara. Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon zuma, domin kuwa auren da Ma'aruf zai yi ya sha ruwa, domin dai yarinyar ta ce ba za ta auri marar aikin yi ba. Haka zalika mahaifinta da dama tun farko bai yi na'am da auren ba, a dalilin ya ce Ma'aruf bai da wani gamsasshen asali, ya ce kada ya ƙara ganinsa a ƙofar gidansa. Dole uwar naƙi ta sa aka bar maganar, domin dai shi kansa Ma'aruf ɗin na san a wannan lokacin ko ɗaura masa matar aka yi a ƙafa zai tsinke ya gudu, domin dai shi kansa ya fi kowa sanin azabar talaucin da muke ciki. Ga aikin da Alhaji Abdullahi zai sama min shiru, domin an riga an gama ɗaukar likitoci a asibitin Daura. Don haka ya kai ma wani abokinsa a Kano takarduna akan yana neman mini aiki ko a wani asibiti ne. To har dai zuwa wannan lokacin shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Komai ya yi mana zafi, idan ka ga Ma'aruf dole ka tausaya masa, don ko kuɗin omon wankin kayansa ma ba shi da shi. Ni ce nan ke buga-buga a gida, wanda ban taɓa ƙosawa ba tunda ina son mijina, ina kuma jin tausayinsa a zuciyata. Al'amarin fa ya dame ni, rayuwata ta yi min zafi, komai ya tsaya mana, hatta kuɗin gidan hayan da muke ciki mahaifiyata ce take biya mana. Dole ta sa na zauna tunanin neman mafita a rayuwa, wanda iya tunanina Ban hango komai ba illa kawai a raba mana gadonmu, a bani nawa domin na yi amfani da su wajen tallafa ma kaina da kuma mijina da kuma 'yata da na haifa, wacce sam ba na yi mata sha'awar ta taso cikin mungun talaucin da muke ciki. A dalilin hakan ne na wanke ƙafata na nufi gidan Alhaji Abdullahi. Na fara samun sa da maganar, sai da na gama zayyano masa matsalolin da nake ciki, wanda na san ya san komai ba sai na faɗa ba. Sannan na gaya masa ina da buƙatar haƙƙina a gadon mahaifina. Hakan ya sa gaba ɗayanmu Alhaji Bello ya tara mu har da mahaifiyata, ya gaya musu buƙatata da na zo masa da shi. Nan da nan na ga Yaya Bello ya hayyaƙo min ransa a ɓace, ya ce, wace irin maganar banza ce wannan? Ke Samiha, har kin isa ki sa a raba gado? A wani dalilin haka? Amma kin bani kunya ƙwarai da gaske. Hakan kuma ya tabbatar mana da cewa abin da Abba ya bari ya fi rasuwarsa a wurinki. To idan ma mijinki ne ya zugo ki ki karɓa, to ki koma ki gaya masa an hana, ba za a ba da ba. Sosai nake kuka domin maganar Yaya Bello ta soki zuciyata. Don haka cikin kuka na ce da shi, Allah ya sani Yaya Bello, ko kai baka kai ni jimamin rashin Abba ba. Maganar gado ni ma dole ce ta sa na yi magana domin ina cikin halin da nake buƙatar taimako. Don haka ban ga aibin cewa da na yi a raba gado ba, a bani nawa. Hakan kuma ba yana nufin ban damu da rasuwar mahaifinmu ba ne. Hali ne ya yi kuma ni mijina bai turo ni ba wallahi. Yaya Bello ya ce cikin fusata, kya ce haka mana tunda an taɓo wannan mijin naki da baki ganin kowa a duniya sai shi. Mahaifiyarmu ta ɗaga masa hannu, ba na son irin wannan maganar Bello. Ai ban ga abin cece ku ce ba, a tsaya a fahimci juna mana kawai. Alhaji Abdullahi ya ce, ko kaɗan ban ga laifin Samiha ba don ta ce a raba gado a bata nata ba, domin gaggauta raba gadon mamaci saukewa mamaci nauyi ne a kansa. An kuma ce a gaggauta raba gadon mamaci bayan ransa, don haka kai Bello ka bar wannan maganar kawai. Babu wani abin ɗaga jijiyar wuya, gobe zan kira malamai domin a raba gadon. Mahaifiyarmu ta ce, Alhaji hakan ya kamata tunda maganar gaskiya Samiha tana buƙatar taimako. Cikin fusata Yaya Bello ya tashi ficewarsa a yayin da dukkaninmu muka bi shi da kallo. Hawaye ya ƙara ɓalle min a ido. Ya zan yi Yaya Bello ya fahimce ni ne? Mu dawo daidai da shi kamar yadda muke da. Maganar gaskiya na tsani irin wannan halayen da yake nuna mini. Daga ni har mijina, wai ni menene laifina? Alhaji Abdullahi ya girgiza kai ya ce, halin Bello sai shi, na rasa dalilin wannan abin da yake yi Hajiya Marsiya. Mahaifiyarmu ta murmushi ta ce, ɗan uwansa yake tayawa kishi kawai. Ya jinjina kai ya ce, haba, wannan ai tsohon zance ne, ya kuma wuce, shi ma kuma ya kamata ya wuce a wajensa, kamar yadda ya wuce a wurin Mus'ab ɗin. Wani ai baya auren matar wani, matar mutum kuma kabarinsa. Haka ne Alhaji, cewar hajiyarmu kenan. Daga nan maganganu suka ci gaba da tattaunawa, ina gefe ina sharan hawaye har zuwa lokacin da Ihsan ta tashi na tafi domin na ɗauko ta. Washe gari kuwa kamar yadda Alhaji Abdullahi ya alƙawarta, ya kira malamai aka raba mana gadonmu, wanda ba a son ran Yaya Bello hakan ta kasance ba, wanda na rasa dalilin hakan. An raba mana komai, ni na tashi da naira miliyan 10 da gida ɗaya a Kano da fili a nan Daura. A matsayina na 'ya mace mai ƙarancin gado, a ranar aka kammala komai, an mallaka min cek ɗin kuɗina da takardun gidana da filina. Na yi godiya na kuma yi wa mahaifinmu addu'a yadda ya kamata. A daren ranar na yi wanka na yi kwalliya na, hakan ita ma Ihsan na gyara ta ga daddaɗan girki da na yi duk domin faranta ran mijina. Ƙarfe 9 ya dawo daga gidan Yaya Habi. Shi kansa ya ga tattalin da nake yi masa ya fi na kullum. Ga farin ciki da ya ga ina ciki. Duk inda na bi kallona kawai yake yi.
Ne ko ina cikin farin ciki ne a dalilin yau Allah ya raba mu da talauci. Yau ne kuma ranar da na daɗe ina jiran zuwanta, domin a yau ne zan mallaki ‘'yanci na da na daɗe ina nema. Sai da muka natsa Ihsan ta yi barci na kwantar da ita, sannan na dawo na zauna a gabansa. Ina kallonsa, ya yi ɗan murmushi ya ce da ni, "Wai ya aka yi ne Samiha? Me a bakinki kike son ki faɗa min ne?" Ni ma na yi murmushi sannan na ce da shi, "Baban Ihsan, yau talaucinmu ya ƙare." "Kamar yaya?" ya tambaya a gaggauce. Na ce da shi, "A yau ne aka raba mana gadonmu, na kuma tashi da naira miliyan 10 da fili a nan Daura da kuma gida a Kano." Nan da nan na ga Ma'aruf ya daka tsalle ya dawo kusa da ni sosai, ya ƙura min ido, jikinsa har tsuma yake yi. "Miliyan 10 Samiha?" Na kaɗa kai, "Ƙwarai da gaske." Ya kwashe da dariya ya ce, "To Samiha, me ke gabanki yanzu a game da wannan maƙudan kuɗin? Me kike tunanin yi?" Na yi fari da idanuwana na ce da shi, "Baban Ihsan kenan, ni ba wani abu a gabana da ya wuce na mallaka maka wannan kuɗin a matsayin rance domin ka tsaya da ƙafafunka, ka fara kasuwanci tukuna, tunda abin da ka karanta kenan. Da haka har kai ma ka kai ga mallakar naka na kanka." Carab Ma'aruf ya janyo ni ya riƙe ni da ƙarfi yana ihu yana dariya. "Naira kenan. Ko tsoho ya ganki sai ya murmusa. Da gaske kike yi matata?" Na ƙwace kaina daga riƙon da ya min sannan na ce da shi, "Da gaske nake yi, zan baka rancen wannan kuɗin, amma a bisa sharaɗi guda ɗaya." Ya ƙara riƙo min hannu sannan ya ce da ni, "Wani irin sharaɗi ne wannan? Ki faɗi ko ma menene, ni zan bi shi." Na jinjina kai, "Da sharaɗin ba za ka yi min kishiya ba, wai don ka samu kuɗi, za kuma ka mallaka min ‘yanci na gaba ɗaya a matsayina na matarka." A gaggauce ce, "Na ji duk, na kuma amince. Dama ni aure baya gabana Samiha, mace ɗaya nake mafarkin zama da ita a rayuwata, ƙwazzaba ce kawai irin ta Yaya Habi." Da sauri cikin mamaki na ce da shi, "Ƙwazzabar wane?" "Ƙwazzabar Yaya Habi mana da ta nace sai na ƙara aure." Da mamaki ya kama ni, yau Ma'aruf da bakinsa yake faɗin Yaya Habi tana ƙwazzaba. Lallai kuɗi masu gidan rana ne. Yau na siya ‘yanci na, na kuma sayi mijina da kuɗina. Yau Allah ya kawo ƙarshen baƙin ciki na. Na tashi na ɗauko doguwar takarda da biro ta yarjejeniya na yi rubutu kamar haka. Ni Samiha Sadiq, a yau na ba wa mijina Ma'aruf Nasir rancen kuɗi naira miliyan 10 domin ya fara kasuwancinsa. Na sa kwanan wata, na kuma sa hannu, shi ma Ma'aruf ɗin ya rubuta kamar haka. Tabbas na karɓi rancen kuɗin matata naira miliyan 10 domin fara kasuwanci. Shi ma ya rubuta kwanan wata ya kuma sa hannu. Daga nan na miƙa masa cek ɗin gaba ɗaya ya amsa, ya haɗa mu gaba ɗaya ya rungume har da Ihsan. Yana ta yi min godiya tare da addu'ar Allah ya bar mu tare. Wannan shi ne asalin tsayawar Ma'aruf da ƙafafuwansa ya fara kasuwancin saro kaya yana sayarwa. Duk abin da zai yi ni yake gaya mawa, ba Yaya Habiba, da ni yake shawara ba ita ba. Abinci tare muke ci, ya daina zuwa gidanta ya ci. Duk inda ƙarfe 8 ta yi ya dawo gidansa, ya daina zuwa gidanta yin wannan doguwar hirar, ya daina bin duk wani abin da ta tsara masa sai wanda ni na tsara masa da kaina.
Kuma ya mayar mata da martanin maganarta, inda ya tabbatar mata da cewa duk abin da na samu ko na zama, Samiha ita ce sila, domin da dukiyarta nake takama. Ke ma kuma Yaya Habi, ina ganin ya kamata a yau na gaya miki sirrin arzikina. Samiha ita ce ta bani rancen kuɗin gadonta domin na fara kasuwanci, don haka godiya ya kamata ki mata ba irin wannan aibantawar ba. Ya kamata komai ya wuce, ki cire ma kanki zargin wai Samiha za ta raba mu, alheri ne a tare da mu.
Yaya Habi ta yi laƙwas tana kallonsa sannan ta ce, "Lallai Samiha ta gama saye ka."
Don haka dole ka fifita ta a kaina, dole ka daina yi min biyayya a dalilinta. To duk dai wani tunƙahon da Samiha za ta yi maka bayan wanda na yi maka ne. Daga nan ta fice tana maganganu marasa kan gado. Ma'aruf ya kamo hannuna ya riƙe ya ce, "Ki yi haƙuri, kin san halin Yaya Habi, don haka sai ki ci maganin zama da ita. Amma zan tsaya tsayin daka domin tabbatar miki da 'yancinki. Ba zan lamunci duk wani ɓatanci daga Yaya Habiba zuwa gare ki, don haka ki yi haƙuri." Na ji daɗin maganarsa, hakan kuma ya tabbatar min da cewa na mallaki mijina a yanzu. Yaya Habi bata isa ta shiga tsakaninmu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Ma'aruf ya gina gidansa a nan Daura. Muka koma, sai kuma a lokacin Yaya Bello ya fahimci inda Ma'aruf ya samu kuɗi a cikin bincikensa. Hakan ya sa ya aika aka kira ni. Wai a ranar na ci faɗa har yana marina, wai don me zan ɗauki dukiyata na ba wa Ma'aruf. A wannan ranar na tsaya na gaggaya wa Yaya Bello magana, a dalilin ya kai ni bango. Sai da Alhaji Abdullahi da mahaifiyata suka shiga tsakaninmu. Yaya Bello ya ƙara ɗaukar zafi da ni, mahaifiyata kuwa babu abin da ta ce a game da kuɗin da na ba wa mijina. Ta dai ce Allah ya kau da mungun butulci tsakaninmu ya kuma kaɗe fitina. A cikin satin da hakan ta faru, na samu aiki a asibitin Malam Aminu Kano da ke Kano, wanda da har na fitar da ran samun aikin ma, saboda daɗewar da aka yi ana nema min aikin. Babu abin da zan ce da Alhaji Abdullahi, domin ya yi ma rayuwata halarci tun bayan rasuwar mahaifinmu, bai juya mana baya ba. Bayan an gama komai ne na aiki na, na tattara na koma garin Kano ni da ɗiyata wanda ina natsuwa na sanya ta a makaranta. A gidan da na samu gado a nan na fara zama. Shi ma Ma'aruf ɗin ya dawo Kanon da zama, inda ya ƙara faɗaɗa kasuwancinsa. Ya zamana ya fara fita ƙasashen waje domin shigo da kaya da fitarwa. Fara aiki na ina ɗaukar albashi mai tsoka. Hakan ya sa ba na jiran Ma'aruf, na ɗauki nauyin komai na gida ba na gazawa. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa, komai yana tafiya yadda ya kamata kamar yadda nake mafarki. Al'amarin Yaya Habi sam baya damuna, domin Ma'aruf baya bayanta yanzu. Zaman jin daɗi da fahimtar juna ke tsakaninmu. A cikin hakan ne har Ma'aruf ya sami gina ƙanƙararren gidan da muke ciki a yanzu. Muka tattara muka koma, na zuba 'yan haya a cikin wanda muka fita. Arziki ya samu matsuguni a gidanmu. Mijina ya zama abin sha'awa kamar yadda tun farko nake kwaɗayi. Babu abin da muka nema muka rasa har zuwa yanzu da girma ya zo mana. Na san duniya, na san rigimomin da ke cikinta. Shi yasa ba abin da nake sha'awa a rayuwata a yanzu kamar taimako da kuma Allah ya ƙara azurta ni da haihuwa bayan Ihsan. Duk da na san cewa shekaru sun tura. Dr. Samiha ta dubi Dr. Zainab ta ce, "To kin ji ainihin tarihi na da kika daɗe kina san ji. Yau na fita suɓul tun da na gaya miki." Dr. Zainab ta cire taguminta tana kallonta ta ce, "Dr. SS, labarinki ya taɓa min zuciya, na kuma ƙara tabbatar da cewa kina matuƙar ƙaunar Alhaji a cikin zuciyarki, kuma kina son shi da zuciya ɗaya. Shi kuma Mus'ab yana da dukkanin damar da zai nuna miki ɓacin ransa duk da tsawon shekarun da aka ɗauka wanda ya kamata ya manta. Amma da yake irin miskilallun mutanen nan ne, ba za a yi saurin gane shin yana ƙullace da ke ne har yanzu ba ko a'a. Na kuma fahimci irin kallon da yake miki, wanda ya sanya ni yi miki tambayar ainihin alaƙar ku. Haka zalika har yanzu akwai ɓoyayyiyar ƙaunarki cikin ƙwayar idonsa." Ta ɗaga mata hannu tana girgiza kai. "Wannan kuma hasashenki ne kawai. Domin dai na san yayi Mus'ab babu wani sauran ƙaunata a cikin zuciyarsa, domin ya tabbatar mini da hakan da kansa. Haka kike gani, amma ni na san abin da ya faɗan bai kai cikin zuciyarsa ba." Ta taɓe baki ta ce, "Idan har ma hakan ne, tunda na san mawuyaci ne, to babu abin da hakan zai amfana a gare ni.
Kasantuwa ta matar aure mai ƙaunar mijinta. Dr. Zainab ta ce, haka ne, sannan kuma ga labarinki, Alhaji Abdullahi ya cancanci ki damu da shi ki kuma mutunta shi kamar yadda za ki mutunta marigayi, domin ya taka rawar gani wajen inganta rayuwarki da kuma gidanki bayan mahaifinki. Rasuwar Hajiya Shafa'atu kuwa dole ta taɓa ki, domin ta nuna miki ƙauna kamar abin da ta haifa, tunda har ta goya miki bayan ki auri wani ɗanta bayan ta san ɗan nata yana son ki. Ta ɓangaren Yaya Habi kuma, a zahiri ta daɗe tana gasa ki a bisa dalilanta marar inganci. Dr. Samiha ta kaɗa kai ta ce, ita ta sani, ni dai tun da mijina yana bayana, ai na gode ma Allah. Dr. Zainab ta ce, Dr. SS Daura, tsawon wannan shekarun ba ki ganin Alhaji Ma'aruf ya yi arzikin da zai dawo miki da dukiyarki, ya ci gaba da sarrafa arzikin da ya samu ta sanadiyar kuɗin da kika ranta masa? Ta yi ɗan murmushi ta ce, na karɓa, na yi mai da su? Sanin kanki ne, ni kaina a yanzu na samu kuɗi masu yawan gaske, ko na karɓi kuɗina na hannunsa sai dai na ajiye su a banki. Ni ban da sha'awar karɓa, na fi so ya ci gaba da juyawa domin samun sa ai samunmu ne. Dr. Zainab ta kaɗa kai ta ce, to shi kenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma lallai kin yi wa mai gidan naki halarci. Haka suka ci gaba da tattaunawa har zuwa lokacin da suka yi haramar tafiya gida. To jama'a masu sauraron mu, labarin Dr. Samiha da take ba wa ƙawarta Dr. Zainab yau ya zo ƙarshe. Sai dai ku ci gaba da biyo mu a cikin littafin domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Abdullahi Sa'id. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.